Assalamu alaikum mutan wannan gida, mune muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Masu neman haifuwa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk namiji magidanci da yake neman haifuwa amma bai samu ba, to albishirinka, ga sirrin samun haifuwa, ga laƙani na samun haifuwa mujarrabi da yardar Allah. Haka zalika ina macen da take neman haifuwa amma ba ta samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun haifuwa da yardar Allah. Duk namiji magidanci da yake ta neman haifuwa amma bai samu ba, to albishirinka, in har ka yi amfani da wannan sirrin, to insha Allahu Allah zai ba wa matarka juna biyu, Allah zai ba wa iyalinka juna biyu. Za ta haifu, kai ma za ka ga 'ya'yanka da yardar Allah. Haka zalika duk mace matar aure da take ta neman haifuwa amma ba ta samu ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, za ki samu haifuwa. Allah zai ba ki juna biyu, za ki samu juna biyu, za ki haifu, za ki ga 'ya'yanki ke ma insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai namiji haifuwa kake nema, in dai mace haifuwa, duk dai wanda suke neman haihuwa, to insha Allah in har an yi amfani da wannan sirrin, to za a samu haifuwa bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne insha Allahu. Sai dai in namiji ko mace ba su yi shi yadda aka faɗa ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah yau zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, maza da mata da suke ta neman haifuwa, albishirinku, ga sirrin samun haifuwa, ga laƙani na samun haifuwa mujarrabi da yardar Allah. Duk namiji magidanci da yake da mata, tun da ya auro matarsa har kawo yanzun nan, amma matarsa ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Shi kuma yana ta so matarsa ta haifu, yana so matarsa ta samu juna biyu ta haihu, shi ma ya ga 'ya'yansa. To ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allah matarka za ta samu juna biyu. Matarka za ta haifu, za ka ga 'ya'yanka insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace matar aure, tun da aka yi aurenki har kawo yau ɗin nan, ko ɓari ba ki taɓa yi ba, ba ki taɓa samun ciki ba balle ma ki ɓari. Insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai ba ki haifuwa, za ki samu haifuwa, za ki samu juna biyu, za ki haihu kuma za ki ga 'ya'yanki da yardar Allah. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirri shine, insha Allahu Allah zai sa ku haifi 'ya'ya na gari, Allah zai sa ku haifi 'ya'ya na ƙwarai wanda za ku yi alfahari da su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin maza da mata da yawa mun ba su wannan sirri sun yi amfani da shi kuma sun samu haihuwa yanzu haka ma da 'ya'yansu. Muka ga to ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai, al'ummar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam da suke waƴansu ƙasashe, suke waƴansu garuruwa, saboda dai su amfana su ma. Ko babu komai ai za su yi mana addu'a, za su yi wa iyayenmu addu'a kuma za su yi wa malamanmu addu'a.
Insha Allah wannan sirri in dai namiji magidanci haihuwa kake nema, to ka yi amfani da wannan sirri. In dai mace matar aure haihuwa kike nema, to ki yi amfani da wannan sirri. Ko mace ko namiji, duk wanda ya yi shi da yardar Allah za a dace, za a samu biyan buƙata, za a samu haihuwa, buri zai cika da yardar Allah. Da shi wannan sirrin idan namiji magidanci yana so zai yi shi, ko mace matar aure ne take so za ta yi, to ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 dare nan ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan ya yi alwalan nan, sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallar nafila raka'a huɗun nan, idan mutum ya yi sallama, mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Da niyyar Allah ina neman haifuwa a wajenka. Allah ka bani haifuwa, Allah ka bani haifuwa, Allah ka bani haifuwa. In ma namiji ne zai faɗa ne Allah ka ba iyalina juna biyu. In ma mace ne za ta yi Allah ka bani juna biyu. To kullum mutum zai wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Kullum 5,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samu rago ko tinkiya sai a yanka sai a yi sadaka, da izinin Allah za a samu biyan buƙata.